Alaikum. Yau fa Juma'a. Yau kuwa jajibir. To jajibirin ba na babban sallah ba ne ko ƙaramar sallah. A'a, na wani shahararren fim ne wanda ba a taɓa ganin irinsa ba, wannan karan ne muka shirya shi. Wannan fim ba wani ba ne, wani fim ne da ake kiransa Hada-Hada. Kaza hada-hada? Za ku ga hada-hada.
Jama'a, sunana Bandaru, wanda yake cikin gidan hada-hada, gurgu kenan. Don haka jama'a, gobe fa Asabar, gobe Asabar, gobe ake sakin gidan hada-hada. Don haka ku daure, ku jure, ku yi ƙoƙari ku je kashi na uku, wato episode 3, shi za a saki gobe da izinin Allah Asabar da misalin ƙarfe 8 da muka saba sakar muku. To don haka ku yi ƙoƙari, wanda bai ba ko wacce ba te ba, ko a ina kake ko a ina kike, ku yi ƙoƙari ku je ku tafi gidan hada-hada TV. Kuna shiga za ku fara ganin shirinmu mai dogon zango, wato gidan hada-hada. Akwai fa manya-manyan jarumai, sai kun gaji da kallon wannan shahararren shiri. Ɓangare ne da ba a taɓa gwada irinsa ba ma, sai kun shiga za ku gani. Gidan hada-hada, gidan hada-hada, ku neme shi a gidan hada-hada TV da misalin ƙarfe 8 na dare gobe kenan. Yau Juma'a babbar rana, mu kuma gobe Asabar za mu saki gidan hada-hada. Muna jiran ku, ku jira mu, mu ma za mu taho, za mu haɗu da ku a gidan hada-hada gobe ƙarfe 8 na dare. Za mu sakar muku da kashi na uku can, za ku kuma hangensa domin ku yi dariya. An baka ga na farko ba, hanzarta ka je ka danna subscribe domin ka ga na farkon kafin goben ma mu sakar ma na ukun can. Gidan hada-hada TV namu ne kuma har da mu da ku za ku yi dariya. Gidan hada-hada TV. Muna sanar da ku cewa 1 ga watan Januwari za mu fara sakin wannan fim namu mai suna Gidan Hada-Hada. Ku yi ƙoƙari ku bi mu ku gani me zai kasance a wannan gida na hada-hada. Hada-hada ta ko'ina, hagu da dama, gabas da yamma, bayarabe, ƙabila, bafulatana, kai kowanne mun saka. Kai, ni ba ma zan iya ce muku komai ba. Gidan hada-hada za ku ga hada-hada ta ko'ina, ko'ina kamar ɗan Chinese za ku dinga kallon wannan fim ɗin. Ba za ku so a daina shi ba. Gidan hada-hada, gidan hada-hada yana nan ranar 1 ga watan Januwari da izinin Allah. Za ku gan mu, za ku ga me muka yi muku jama'a.
Wani scene aka yi a gidan hada-hada ya burge ka?
Gaskiya wanda ya burge ni na ji daɗi, zuwan mai karɓar haraji, ni momi zuwan Yawwa, shi ya burge ni a gidan hada-hada.
‘Yar wada kenan.
Yawwa.
Lokacin da ‘yar wada ta shigo ake cewa ta fita, ta fita, ta fita, a je ta fita, menene ‘yar wada take ce mata?
Eh, ta fice daga gidan.
Ta tafi makaranta.
Yawwa, ta tafi makaranta, ba a san ta fito daga gida ba.
Saboda tsabar ƙanƙantar ta.
Yawwa, saboda tsabar ƙanƙantar ta, amma momi mai shekaru ce. Kuma momi ta yi acting, iya acting a cikin gidan hada-hada. Ta burge ni, ni na ji daɗin wannan role ɗin da ta hau. Kuma ita kanta sai an fara sakin gidan hada-hada za ta gane ta yi role mai kyau.
To ku ci gaba da kallon tashar Gidan Hada-Hada TV, ku kalla, ku danna subscribing domin kallon fim ɗin Gidan Hada-Hada series film.
Haka yake. Ku ci gaba, ku biyo mu, mu ma za mu biyo ku har wata shekara da izinin Allah.
To Allah ya tabbatar.
Amin.
Rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Sunana Amina Lawan. Albishirinku ga wani fim ɗinmu mai suna Gidan Hada-Hada. Sorry, katse. Gidan Hada-Hada fim ne mai dogon zango. Za a fara haska muku shi ranar Asabar 1 ga watan Januwari. Gidan Hada-Hada TV, ku danna subscribe domin kallon wannan shahararren fim ɗin. Don haka masoyana, gabas da yamma, kudu da arewa, ku yi dandazo domin kallon wannan ƙayataccen fim ɗin mai suna Gidan Hada-Hada.
Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Kamar dai yadda kuka sani, suna na Hannafi Rabilu Musa Ɗan Ibro, ciyaman na gidan hada-hada. To, nesa ta matso kusa fa, gab da gab, billahi da ina kuke, ma'abota kallon shirye-shiryenmu, ina kuke, ina kuke? Ina sanar da ku cewa ranar 1 ga watan, 1 ga wata, 1 ga watan January 2022, akwai kallo wannan shirin nan namu mai take Gidan Hada-Hada. Muna nan mun gama shirya muku shi tsaf. In Allah ya kai mu ranar 1 ga wata muke jira ta zo mu fara saka muku shi a channel ɗinmu mai suna Gidan Hada-Hada TV. Saboda haka kar ka sake a baka labari.
Kar ka saki a baka labari, ranar Asabar ta kama, ranar Asabar ta kama, 1 ga watan Januwari. Sabuwar shekara ba, in Allah da za mu fara saka muku shi. Kar ka saki a baka labari, ka nemi wannan YouTube tamu mai suna Gidan Hada-Hada TV. Ka danna subscribe, sannan kuma ka danna ƙararrawa, saboda da zarar mun ɗora za ka dinga gani. Za mu saka muku shi ranar Asabar ƙarfe 8 na dare insha Allah. In dai an yi duniya dan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ni ba na so ma in kuma gaya maka wani abu, kawai ka je ka nemi Gidan Hada-Hada, ka ga yadda ake abun nan warkace warkace dai wannan. Allah, ni ne chairman ɗin. Za ku ga yadda ake yi Gidan Hada-Hada. Kai, oh ho, an ce mai kiwon haƙuri ce. Wallahi tallahi ni ba na son ma in fara gaya maka wani abu. Kawai ka je kai kallo. In ka kalla da kanka za ka neme mu. Allah, za mu fara saka muku shi ranar Asabar 1 ga watan Januwari. 1 ga watan Januwari, kuma duk sati sati zai dinga zuwa muku. Duk Asabar ƙarfe 8 na dare insha Allah. Saboda haka kar ka sake wani wani zai baka labari na kalli Gidan Hada-Hada. Gara kai ka je ka dinga bayarwa. Ko me za ka gara kai ka dinga bayarwa. Da a baka labari gara kai ka je ka kalli. Na gode. Salamu alaikum. Yaya.
Yaya?
Normal ne.
Bari in baki.
Bello fa?
Wa ke neman sa?
Ni ce.
Ke kike neman Bello?
Kai, me ya haɗa Bello da wannan mutum?
Kawai ya dace ki shi ki.
Wani yana nan, kila ma daga can sai ya tashi daga bacci.
Yanzu kai har kai lokacin da zaka zo ka same ni kana gaya min cewa wai ni in ja masa kunni yana neman mata, to in bai nemi mata ba maza kake so ya nema?
Ba wani kuɗi da yake a jikina yanzu, komai ya ƙare.
Sai ka ɗibo min tsofaffi, ai dole ka rasa kuɗi. Su tsofaffin nan fa shan mai ne da su.
Kaga wannan kan abin da zai ɗauka ba ka isa ka ɗauka ba.
Wannan da ka gani duk gauraye ne a cikin, mace da namiji ba wanda yake da aure, suna zaune dai a ciki.
Kaga ka wuce mu tafi, ni fa bana son irin wani.
Yanzu za a samu 500 a gurin ku?
1000 ne, kana da canji?
In mun shiga ciki a baku 500. Yar matan nan bata ba da kuɗin nan ba.